Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna Juma'a 28 ga watan Zulka'ada, hijira 1442, wanda kuma ya yi daidai da 9 ga watan 7 shekara ta 2021 miladiya. Hudubar mu ta yau tana magana akan zamowar musulmi abin koyi kyakkyawa. Musulmi abin koyi ne a cikin aƙidarsa, abin koyi ne a cikin mu'amalarsa, abin koyi ne a cikin halayensa, ɗabi'unsa. Don shi ne Allah Maɗaukakin Sarki ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta janibin ibada kaɗai ba. Allah Ta'ala ya yabe shi yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, saboda ɗabi'unsa. Bayanai sun gabata daga masana tarihi, sun ce waɗanda suka musulunta a bisa ga kyawun ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, adadinsu ya haura waɗanda suka musulunta a bisa ga kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lura da kyawawan ɗabi'unsa yadda ke mu'amala da mutane da yawa, shi ya ja mutane suka musulunta. Yau muna da buƙata musulmi ya zamo ya siffantu da sifofi kyawawa waɗanda muna tunanin irin siffantuwa da waɗannan sifofin zai sa Allah ya waiwaye mu da rahamarsa. Dukan godiya ta tabbatar ma Allah Ubangijin talikai. Ƙarshe na ƙwarai ya tabbata ga masu jin tsoron Allah, Allah ya sa mu a cikinsu. Babu ƙetare iyaka sai ga mutane azzalumai. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga wanda Allah ya aiko rahama ga talikai, annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi da alayensa da sahabbansa da zuriyarsa da dukkan waɗanda suke biyarsu, suke bin sawunsu ta hanyar kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku bayin Allah, mu sani cewa wajibi ne akan kowane musulmi ya yi aiki a gwargwadon samun ikonsa ta hanyar bayyanar da gaskiya ga kowane, wato a cikin duk inda ya samu kansa. Musulmi wajibi ne ya ƙoƙari ya bayyanar da gaskiya, ya bayyanar da gaskiya tun daga aƙidarsa, babu ruha-ruha. Musulmi bai kamata ɓoye addininsa ba. Mafi yawan musulmi yau sun waye gari in suka samu kansu wasu wurare sai su laɓe, ba su so su bayyanar da addininsu. Addinin Musulunci gaskiya ne, ita ce gaskiyar da ya kamata mutum fara bayyanawa shi musulmi ne. Idan titin ka kai musulmi ne, kana cikin al'ummar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine na farko. A nuna wannan magana ta cewa no discrimination, ba nuna bambanci, wato wannan da'awa ce irin wadda take ta yaudara, wato yaudara ce, domin akwai bambanci a wurin addini, akwai bambanci a wurin ma'amaloli, akwai bambanci a wurin ɗabi'u. To saboda haka nuna bambancin ko kuma fayyace bayani cewa a'a, ni kaza nake, ga matsayina, kai ma ga naka, to wannan shi zai sa a zauna lafiya. Don haka wajibi ne musulmi ya nuna aƙidarsa ta musulunci ta hikima, ta hanyar hikima, ya bayyana cewa lallai shi musulmi ne, kaka yi ruha-ruha. Sannan duk al'amari da ya zamo na gaskiya ne, kai ƙoƙari ka zamo cikinsa, ka goya masa baya. Duk al'amari na gaskiya wajibi ne musulmi ya goya masa baya. Da haka sai gaskiya ta samu ɗaukaka. Kuma idan musulmi suna bayyanar da gaskiya, to wannan al'amarin gaskiya zai yaɗu. Waɗanda ma su ba musulmai ba ne za su yi mamaki irin yadda wato ainihin al'amarin gaskiya yake a cikin zukatan musulmi. Ta haka sai su yi kwaɗayi na musulunci. A bisa wanga mimbarin na fayyace muna wasu mutane.
Waɗanda yake su ba musulmi ba ne a ƙasar Indiya, waɗanda suka ba da wuri, ba wai wannan wurin da sun ka basuwa sun ba da shi ne ba bisa ga sesuwa ba, bisa ga yarjejeniya cewa sun ara ma musulmi wuri, don musulmi na neman wuri da suka faɗaɗa masallacinsu. To shi ne sai suka zo wurin waɗanda ba musulmi ba don su adda wurin, suka nemi cewa lalle suna so a ƙara musu. In kuma shi wanda yake wato ainihi yake da wurin yana buƙatar sai suwa, kuma su suna buƙatar su sai, ya ce bai sai suwa, amma dai zai ara musu daidai su su ɗibi wurin da suka ɗiba su auna su zo, ya ara musu, sadda shi ka son abinai zai amshi abinai. Suka je suka yi haka. A wani lokaci sai ya ce yana son wuri nai. A lokacin da ya ce yana son wuri nai, sai ya zo ya neme su su ba shi wuri ne, suka ce ba su basuwa. Ya ce to lallai sun saba ma gaskiya da alkawalin da aka yi da su. Da haka sai kai su ƙara a kotu. Aka kira su, suka zo suka yi bayani. Aka ce bayanin da suka nuna lallai wuri ba nashi ba ne, amma shi wanda yake wato ainihi ya kawo ƙara da yake ba musulmi ba ne, an ka nemi ya kawo shaida, sai ce ai musulmi cikinsu shi a shaida ce. Amma lokacin da aka zaman kotu, musulmin baya wurin. An ka je an ka shaida mu wannan musulmin ce to kaji kaji, alkali zai kira ka, don haka ka kare musulunci, ka je ka ba da shaida, kai kaza kai kaza. Ya ce babu komi. Sai da aka isa kotu, da aka tambaye shi gaskiya tsakanin da Allah, ya ce lalle wuri ba na musulmi ba ne, wannan Hindu din shi adda wurin shi, ga rana kaza ga watan kaza, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Alkali ya kada ƙararrawa kotu yake cewa ko da shike an rinjaye musulmai, amma musulunci ya yi nasara, domin musulunci shi kaɗai adda wanga tsari na zai faɗi gaskiya. Ga musulmi ya faɗi gaskiya wadda kuma za ta dawo a kan musulmai 'yan uwansa. Kun ga wannan tsari na bayyanar da gaskiya, faɗar gaskiya, aiki da gaskiya a ko'ina mu ce samu kansa, to wannan shi kaɗai zai iya ɗaukakar da addinin musulunci. A bisa ga haka sai shi alƙali ya ce to kaji kaji abin da ya faru, ya gaya ma Hindu ɗin. To wannan Hindu sai ya ji jin daɗin bayyanar da gaskiyar da aka yi, ya ce shi ya ba da wannan wurin ga musulmai, ya ba su shi ci gaba da sallah. Albarkacin wannan ya zo ya faɗi gaskiya. Saboda haka wajibi ne mai gaskiya a cikin gidajenmu, mai gaskiya a cikin wuraren kasuwancinmu, wuraren ayyukanmu, duk mu'amalar da ta haɗa kai da kowa ka kasance mai gaskiya. Abinda yasa hudubar mu ta yau take magana akan wannan, awaye gari mutane na ganin cewa bari in bi su mu ta biya, ai tunda al'amari ya lalace dukkan wajja ce, sai mu ta tafiya a haka. To wannan ba shine zai hidda mu ba. Kowane lokaci ko da mutane sun lalace, to musulmi bai yiwa ya zamo ɗaya da waɗanda suka lalace. Ba shi yiwa mu lalace saboda wasu sun lalace. A'a, fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ku yi kama da mutanen kirki ko ba ku iya zama kamar su, ko da ba mu iya zama kamar sahabbai, kamar yadda aka ba da bayanin yadda suke, to mu yi kama da su, mu bi hanyar su mana, mu bi sawunsu. Domin inna tashabbuha, haƙiƙa wato yin kama da mutanen kirki, falahun, rabo ne. Allah ya sanya mu a cikin masu rabo. Da haka bayin Allah, bai kamata, wato ya kamata ga musulmi ya ƙoƙari gwargwadon ikonsa yi aiki da gaskiya. Bai kamata ga musulmi ba ya ƙoƙarin ɓoye gaskiya ko kuma ɓatar da masu bincike game da gaskiya. Idan ya yi haka, wato sai ya ɓatar, sai ya ainihi tozarta haƙuƙukan masu haƙƙi, sannan kuma ya rikitar da gaskiya ta zama babu bambanci tsakanin gaskiya da ƙarya. Addininmu, addinin Musulunci, ya muna umarni akan cewa lalle wanda ya shirun shi game da gaskiya, ya san abin da a gaskiya, ya yi shiru bai faɗi ba, to wannan shi ma ya yi musharaka a cikin laifin da aka yi. Duk wanda ya san gaskiya ya ƙi tashi ma mutane bayani na gaskiya don a dulmuyar da su, an ka dulmuyar da su, to ko shakka babu shi ma ya shiga cikin waɗanda suka yi ɓanna. Allah ya sauka. Akwai daga cikin kammala hankali da cika imani, kowane mutum ya fara da kansa. Wato bai kamata mutanen da sun kasan gaskiya bai zama sun mance da kansu. Za ka ji yau an zo an yi bayani, a shirya muhadara, a shirya wata samina, a zo ana ta bayani mai kyau ga ka'idodinmu na Najeriya. Zai ku ji an zo an yi bayani gamsasshe, ga tsare-tsare masu kyau, amma ina lokacin da za a aiwatar, to son rai sai ya shiga a ciki, wannan yayi nan, wannan shi ma shi nan. A wayi gari an dulmuye al'umma, a zo a haɗi abin da ake faɗi ba shi ne wato ainihi abin da ake zartaswa ba. Gashi ko Allah ta'ala yana gaya mana, ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Ya ku wanda suke imani, dan me kuke faɗar abin da ba ku aikatawa? Kabura makatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Lalle zunubi ya wato zunubi ne mai girma a wurin Allah ku dinga faɗa abin da ba ku aiki. Saboda haka babu shakka musulmi sai sun zamo ayyukansu da abin da suke faɗa ya yi daidai a kan tsari na gaskiya. Wato abin da ya wajaba akan kowane musulmi mai hankali, wato shine ya fara da kansa, ya zamo shi abin koyi ne kyakkyawa kamin ya umurci wani. Haka ne shugabanmu ya zamo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. George Bernard Shaw, wani bishop ne, ya ce abinda wato ɗabi'un annabi da za a dawo a bisu, ya ce da duniya gaba ɗai wato ba ta buƙatar wani jami'in tsaro, ba buƙatar jami'in tsaro wanda wato zai hukunta wani, inda za a dawo a bi karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi ko Laraba suna cewa wal haqqu ma qalahu al a'da, gaskiya ita ce abin da makiya suka faɗa. Wannan makiyin manzan Allah ne, bai musulunta ba, amma abin da yake cewa inda za a zo a bi karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da al'umma ba ta buƙatar jami'in tsaro, za su zama suna jin tsoron Allah, sun zama mutanen kirki, ba su buƙatar jami'an tsaro. Amma mu muke kuka daga cikin maganin wannan matsalolin da muke wato fama da su, muna ganin a yawaita jami'an tsaro, a yi kaza, a yi kaza. Ba su ne mafita ba jama'a. Mafitanmu yau shine mu zama mutanen kirki, mu zama masu gaskiya, mu zama masu gaskiya a cikin aƙidanmu, masu gaskiya a cikin mu'amalanmu, masu gaskiya a cikin ɗabi'unmu, masu gaskiya a gidajenmu, masu gaskiya a ofis, masu gaskiya a kasuwa, masu gaskiya a kowace irin hulɗa. To in muka zamo haka, to taimakon Allah zai zo. Allah ya taimake mu. Bai kamata ba, kuma aibi ne a kanmu, mu zamo muna hana wasunmu, muna cewa kar ku yi abu kaza, sannan kuma mu a same mu ciki dumu-dumu. Wannan aibi ne mai girma. Wani mawaƙi yana cewa ya kai wannan mutum mai ƙoƙarin koya ma wani shi, mai ƙoƙarin karantar da wani, ya ce me yasa baka komawa kai ƙoƙari ga rayuwarka, abin da kake koyarwa ɗin nan ka fara ɗabi'antuwa da shi. Kana siffanta magani ga wanda bai da lafiya, amma kuma kana yin haka don shi ya samu lafiya, kai kuma ka zamo mara lafiya. Gashi shi ka yi ƙoƙari ka karantar da shi, amma kuma kai ka riga wato kai ba ka da lafiya, ka ƙi ka sha wannan maganin. Kada ka hana mutane akan wata ɗabi'a, sannan kuma kai ka zo kana aikatawa. Wannan tonon asiri ne gare ka in ka aikata. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a wata aya, a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Ya ku mu'minai, wato Allah yana magana nan da Yahudu da suke gaya ma muminai akan cewa su imani da manzan Allah annabin gaskiya ne. Sai Allah yake cewa ya ku Yahudu, a ta'amuruna nasa bil birri, yanzu za ku dawo ku umurci mutane da su da'a su imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tansawna anfusakum, sannan kuma ku mance da kawunanku.
Wa antum tatluna alkitab, alhali littafin Allah at-Taura yana wurin ku, kuna karatunsa. Afala ta'qilun? Ashe ba ku hankaltuwa? Ku yi aikin hankali mana. Mutum bai da lafiya, amma yana gaya ma wani maganin da zai sha ya warke, kuma shi bai shan wannan magani ya samu waraka. Ashe ba aibi ba ne gare ku? To wannan shi abin da Allah Ta'ala yake gaya ma Yahudawa. To kan mu muminai mu zama masu koyi da irin wannan. Allah Ta'ala ya taimake mu, Allah ya rinjayar da musulunci akan kafirci. Wannan matsala da muke fama da ita ta tsaro, Allah shi yayi muna. Ga damina, alhamdulillah, wannan ruwan sama da muka samu, muna roƙon Allah Subhanahu Ta'ala ya ƙara muna, Allah ya ƙara muna ruwan sama masu albarka. Yan uwanmu da suke fama da fitintunu wurare daban-daban, ana azabtar da su, Allah shi yayi musu. Allah Subhanahu Ta'ala ya kuranye muna wannan matsala. Duk wanda wannan matsala ta yi gauni, Allah ya kare muna imaninmu. Ba wannan matsala adda aibi ba, abinda an adda aibi shine ka rasa imaninka a cikin wannan fitina. Don dole sai an fitine mu, amma kuma idan fitina ta zo, abinda muke ƙoƙari Allah shi kare mu na imaninmu. Allah ya taimaki musulunci da musulmai. Aqulu ma tasma'un, barakallahu li wa lakum fil qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum lima fihima min al ayati wa dhikril hakim, wa qumu ila salati.